أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa masu girma da daraja, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai suna Gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda Malam Shek Abubakar yake gabatar mana, wato Shek Abubakar Idris. A cikin wannan shirin muna tare da shi. Muna fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda aka saba. Akar makalla, barka ku da isuwa.
Barkan ku da malam.
Muna muku barka da isuwa.
Sannan kuma malam, muna muku barka da zuwa.
To muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri ɗin, wanda mun san cewa shiri ne wanda ya shafi tunawa da zaga waɗannan kwanuka wanda al'umman musulmi a wurare daban-daban suke tsayawa ko kuma suke tuna, suke yin zamammaki da jalsosi domin tuna da wannan abin da ya faru cikin wannan wata, wato tuna da dangane da abin da ya faru da Sayyida Zahra ɗayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato na wafatanta, wanda malamai da dama suna ambatawa wurare daban-daban dangane da irin yadda ta yi shahada ko kuma ta yi wafati. Muna fatan za ku biyo mu domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin. Malam, barka ku da isuwa.
Malam, barkan ku da.
To akar makalla, dangane da wannan munasaba, abu na farko muna isar da ta'aziyya da dangane da waɗannan kwanuka da al'umman musulmi suke cikin tuna da juyayi dangane da abin da ya faru gidan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To akar makalla, ban san ba ta ina ko kuma za ku ci gaba dangane da shi wannan shiri ɗin, wanda mun san shiri ne wanda yake ya shafi tuna ko kuma wasu manasibobi, wasu abubuwa da suka faru dangane da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ban san ba kafin mu je tambaya ta gaba ko akwai abin da za ku ci insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. Da farko muna miƙa saƙon ta'aziyarmu ga manzon tsira annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi da sauran a'imma baki ɗaya. Sannan muna miƙa saƙon ta'aziyarmu ga wato dukkanin maraji'anmu da sauran malamanmu baki ɗaya da ma al'ummar musulmi da kuma dukkanin wani mutum wanda yake shi'uri akan insaniya. Muna miƙa saƙon ta'aziyarmu ga baki ɗaya da ma masu kallo masu daraja. Kafin mu shiga cikin ɗorawa akan wannan shi bincike da muke yi dangane da gidan Sayyida Zahra, zan so na karanta mana wata ruwaya wacce take bayani a dangane da ita daraja ko matsayi da falala na Sayyida Zahra a wajen annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan ruwaya zan ciro ta ne daga cikin ɗaya daga cikin littattafan manyan littattafan 'yan uwanmu ahli sunna, wanda littafi ne sananne, wato Sunan Tirmizi. A ciki ya kawo wata ruwaya mai tsawo dangane da Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, yake cewa kuma shi wannan ita wannan ruwaya din an karɓo ta ne daga wajen Ummul Muminin Aisha. Tana ce yana cewa ruwaya din an Aishata binti Talha an Aishata Ummul Mu'minin qalat.
To na'am.
Ma ra'aytu ahadan ashbaha samtan wa dallan wa hadiyan bi rasulillahi fi qiyamiha wa qu'udiha min Fatimata binti rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi. Qalat wa kanat idza dakhalat ala nabi qama ilaiha wa qabbalaha wa ajlasaha fi majlisihi. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza dakhala alaiha qamat min majlisiha Faqabbalathu wa ajlasathu fi majlisiha. Wato wannan ruwaya ma'ananta abin da take cewa ya kasance Sayyida Zahra da manzon tsira duk lokacin da annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo gidan Sayyida Zahra, ko kuma tun kafin ma ta yi aure ta je zuwa gidan Imam Ali, duk lokacin da ta zo ta tunkaro inda yake, yana tashi ne ya miƙe tsaye.
Allahu akbar.
Ba wai iya miƙewa tsaye ba, sannan in ya miƙe zai kama hannunta ya sumbata.
Na'am.
Abu na biyu.
Allahu akbar. Na'am.
Na uku kuma, bayan ya sumbace hannunta, sannan sai gurin da yake zaune sai ya tashi ya zaunar da ita a wannan guri ɗin.
Na'am. Allahu girmama ke.
Wannan yana nuni akan girmamawar da yake mata da matsayinta da yake so ya bayyana ma muminai a shi darajanta da matsayinta.
Allah.
Sannan kuma idan muka kalla za mu ga kamar wannan ruwaya ce wadda take ba wani abu ba, wanda in muka kalli waɗannan mazamin ɗin ko waɗannan abubuwa ayyuka guda uku ɗin da manzon tsira ya riƙa yi, na farko in ta zo zai miƙe tsaye.
To.
Wato wannan alama ce ta girmamawa duk sanda mutum ya zo, musamman a urufin Larabawa, ya tunkaro guri wanda yake a zaune zai miƙe. Bayan ya miƙe shi annabin rahama bai taƙaita da wannan ba, zai sumbaci hannunta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kuma yana nuni ne akan makura da soyayya da girmamawa da yake mata.
Allah.
Sannan mahallin da yake a zaune sai ya tashi gurin ya zaunar da ita, shi ya zauna a wani gurin. Hakanan ita ma ran da ta zo inda yake ko ta same shi ko ta zo gidan shi, haka ita ma farko lokacin da manzon Allah zai zo gidanta, afwan, za ta miƙe farko, na biyu sannan kuma ta kama hannun shi ta sumbace shi, sannan kuma ta zaunar da shi a wato mahallin da take a zaune.
Allahu akbar.
Wannan ba wai za mu kalli in muka ƙara kallo zuwa ga ruwayan, za mu kalli cewa wani alaƙa ne take a tsakaninsu. Alaƙa ne ta ɗa da uba, alaƙa ne ta mahaifi da ɗiya. Amma sai ya zama manzon rahama shi da kanshi yana yin wannan aikin. Kuma mun sani ayyukan manzon Allah sunna ne. Ayyukan manzon Allah mafi yawancinsu, ko in ce dukkansu, yana yi su ne don ya koya ma al'umma ko ya gwada musu matsayin wannan abun ko kuma su ɗauki darasi da makamantansu. To a taƙaice dai wannan ruwaya ɗin in muka kalle ta za mu iya gane cewa lallai Sayyida Zahra tana da matsayin sosan gaske, wanda annabin rahama, annabin tsira, wanda babu wani mai daraja bayan shi, amma duk lokacin da ta zo irin wannan aikin yake yi domin ya tarbe ta, ya nuna girmamawa a tattare da ita.
Na'am.
Wannan dama shine ruwayan da na so mu buɗe bincikenmu da shi don mu ƙara gane wacece Sayyida Zahra, meye matsayinta, ta yanda zai zama muna kallon wacece kuma mene bahasi ne za mu bujiro da shi, menene ya faru da ita a cikin tarihi.
To. Salamullah. Ahsantum. Sannan ku dai malam. To Allah ya saka alheri.
Sannan kuma
To akramakallah, za mu so mu tafi tambaya ta gaba. Wanda ita tambaya ɗin da muke so ya zama an samu dama an karɓa ita ce shine, shin ita Sayyida Zahra yaushe ne ta yi wafati?
na'am,
Sannan kuma kwana nawa ne ta yi bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ce shekaru nata baki ɗaya a duniya kenan insha Allah.
na'am, na'am. Wannan tambaya dangane da yaushe Sayyida Zahra ta yi wafati ko shahada abu ne da malaman tarihi da malaman ruwayoyi sun kawo bayanai masu tarin yawa. Kusan kamar yadda a wasu zamaman muka faɗi cewa akwai ruwaya kusan guda 21 waɗanda ba wai ina nufin adadin ruwayoyin ba, a'a, kaso-kaso na ruwayoyi waɗanda in aka tattara su, ruwayoyin da suka yi magana akan wafatin Sayyida Zahra za mu iya kasa su kusan kaso 20, waɗanda kuma kowanne tana bayanin yaushe Sayyida Zahra ta yi shahada.
To.
To amma malamai sun ba da ƙoƙari, sun yi Ya bazzala juhudi na wajen tahqiqi da tantance waɗannan ruwayoyi ɗin, sai ya zama sun fi ba da ƙarfi akan ruwayoyi guda uku a cikin waɗannan ruwayoyi ɗin, wanda a yanzu su ne aka fi amfani da su wajen zikira ko tunawa da shahadar Sayyida Zahra.
Na'am. Na'am.
Ruwaya ta farko tana cewa ne Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam ta yi shahada ne a 8 ga watan Rabi'u Thani.
To, na'am, 8 gare.
8 ga watan Rabi'u Thani. Ruwaya ta biyu tana cewa ta yi shahada ne a ranar 13 ga watan Jimada Ula. Ruwaya ta uku tana cewa ta yi shahada ne a ranar 3 ga watan Jimada Thani. Sakamakon saɓanin da yake a cikin tarihi na su dangane da waɗannan ruwayoyin da malamai suka ƙarfafa, sai ya zama mabiya mazhaba iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi suka haɗa waɗannan ruwayoyi ɗin guda uku suke yin zaman tunawa da wannan musiba da ya auku na rashin wannan baiwar Allah da abin da ya same ta kafin ta yi shahada.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda kuma a kan ruwaya ta uku ne muke yin wannan zama ɗin. Dangane kuma da shi shekarunta nawa a duniya.
To,
Shekarunta nawa a duniya, fil haƙiƙa idan muka dawo a ɗabi'an ɗan adam a mujtama'a, a society, za ka samu idan aka ambaci cewa ko aka ba da labarin cewa wane ya yi wafati ko ya rasu, za ka ga akwai wasu harka ko wani reaction da motsi da mutum yake yi, wanda idan wato wafatin ko rasuwan mutum ɗin ya kasance abu ne da ƙilan ya kai wasu shekaru ko wani abu, za ka ji ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta.
To wani motsi. Eh, sosai.
Amma in ya kasance a cikin wannan wafatin wannan mutumi ɗin akwai wani abu abin garib ko kuma abin da zai zama mutane suna da wani mahanga akan abin.
To,
Bayan an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akwai tambayoyin da suke baiwa.
to akwai wani abin mamaki ciki.
Akwai wani abin mamaki. Mafi yawanci zaka ji ana cewa yanzu muka gama magana da shi, ko kuma shekarun shi duka nawa, me ya faru?
Eh, Allahu akbar. Eh, sosai.
Irin waɗannan tambayoyin waɗanda suke bayyana cewa wato wanda aka ba labarin wannan rasuwan yana da wani wato kaman wani abin mamaki ne wanda ba a yi tunanin wannan mutumin zai iya rasuwa ko ya koma ga Allah a wannan lokacin ba.
Eh.
Idan muka dawo kan bayaninmu akan Sayyida Zahra, za mu ga annabin tsira ita kaɗai ce ɗiya da ya bari a raye bayan ya yi wafati.
Allahu akbar.
To kuma tazarar da ke tsakanin wafatin manzon Allah da wafatin Sayyida Zahra, saboda ya yi wafati ne a cikin watan Safar, kuma sai ya kasance a shekara ta 11 bayan hijira, kuma a cikin nafsin wannan shekaran ita ma Sayyida Zahra ta yi shahada.
Na'am. Allahu akbar.
To wannan in muka kalli tazara ɗin kamar yadda malamai suka kawo cewa tazaran da ke tsakanin wafatinta da wafatin manzon Allah kwana 40 ne.
In mun ɗauki waccan ruwa kenan.
Ruwaya ta biyu kuma a bisa waɗancan ruwayoyi ɗin, afuwan, na'am, da muka yi magana.
Na'am. Na'am.
Wata ruwaya ta biyu waɗancan ruwayoyi ɗin tana cewa ne tazarar da ke tsakanin wafatin manzon Allah da wafatin Sayyida Zahra shine kwana 75.
Eh.
A ruwaya ta uku kenan in muka lissafa za mu ga ruwaya ta uku kwana 95.
Na'am.
Ba ma ana batun shekara ba ne ko shekaru, a'a, ana batun kwanaki ne tsakanin wafatin manzon Allah da wafatin Sayyida Zahra.
Allah dai Allah akbar. Na'am.
Kuma shekarunta malaman tarihi suna cewa sun kasu zuwa kashi biyu. Wasu suna cewa dukkanin shekarun da ta yi a rayuwanta shekara 18 ne, suna cewa shekara 20 ne.
To. Allah.
Amma wanda ya fi ƙarfi shine shekara ta 18.
Na'am. Allah, eh, duka a rayuwarta.
Duka rayuwarta tun daga haihuwa har zuwa komawarta ga Allah.
Na'am.
To in muka kalli waɗannan za mu ce me ya faru? Ɗiyar manzon Allah a ce bayan manzon Allah ya koma ga Allah da kwana 40 ko kwana 75 ko kwana 95 ita ma ta yi shahada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma dukkanin rayuwanta shekara 18 ne ko kuma shekara 20. Wannan yana sa mutum ya yi bincike. Duk mutumin da yake da shi'uri mafi yawanci, kamar yadda ne ishara a baya, zai ce to me ya faru da shi? Ƙilan akwai wani hadisa da ta auku wanda ta sa akwai abin da yake damun shi, wanda dalilin wannan ya sa shekarun mutum suka yi karanci, ba ma su kai 20 ba ko 20 ya gama ya koma ga Allah.
To ko akwai abin da ke damun shi menene? Allahu.
A nan ne muke cewa ga mai kallo yana buƙatan mu koma mu karanta littattafan tarihi, mu bibiyi tarihi, mu ji menene ya auku dangane da Sayyida Zahra har ya sanadiyan komawanta a wannan ƙananan shekaru ɗin.
Eh, ƙwarai.
Sannan kuma su wane ne suka aikata mata waɗannan abubuwan?
Allah Allah. Kenan akwai wani dalili ya sabbaba, eh, na'am.
Dan ya me dalilin aika? Ƙilan zai yiwuwa akwai wani dalilai da suka riƙe akan aikata mata wannan abun har ya sanadiyan komawanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Don haka muna ƙara kira ga mai kallo, in ya kalli wasu tambayoyi da za su riƙa bujurowa, me ya auku, wane ƙilan rashin lafiya ne ya sa hakan ya auku, kai me ma ya faru, me malamai suke faɗi, haƙiƙanin abin da malamai suke faɗi shin ya yi muɗabaƙa da tarihi ko bai yi muɗabaƙa da tarihi ba.
To,
Sai ya zama mutum ya koma, amma tare da cewa sanda yake bincike ya yi insafi, wato kai ya ɗauki ɓangare, kai ya ɗauki matsaya akan ita ƙadiyya abin da ya faru, saboda dole ne hatman akwai abin da ya faru.
na'am. To.
Amma mutum in ya bincike zai gane abin da ya faru, kamar yadda muka yi ishara akan wasu abubuwa ɗin dangane da haka a zamamanmu da suka gabata. Wannan shine dangane da bayani akan yaushe ta yi wafati da kuma shekarunta da wato tazarar da ke tsakanin wafatin manzon tsira da kuma shahadar Sayyida Zahra.
Na'am. Na'am. Ahsantu malam. To malam, muna godiya sosai. To abu na gaba shine gafarta malam, shin ko za a yi mana kulasa ko kuma me ake cewa takaitaccen bayani dangane da abubuwan ko barnamiji wanda ya gabata, shirye-shiryen da aka yi dangane da wannan munasaba kenan?
Taƙaice. Na'am. To kaman zaune-zaunen da suka gabata a baya ko da bincike da muka bujiro da shi a zamaman da suka gabata, za mu iya cewa inda za mu taƙaice shi ko mu dunƙule shi, mu cure shi, mu dan ya zama mai kallo ya san matashi ina muka kwana, ina kuma muka tunkara.
Na'am. Na'am.
Muna bayani ne akan wato gidan Sayyida Zahra, darajar shi da matsayin shi a wajen Allah da kuma wajen musulmai da kuma wajen muminai da ma al'umma baki ɗaya. Mun kawo dalilai mabambanta dangane da daraja ɗin gidan Sayyida Zahra da Imam Ali, wanda a cikin bayaninmu muka ce kowane abu mun kawo maganan malaman tarihi.
So.
Malaman tarihi suna cewa kowane abu da za mu ga ya samu daraja ko matsayi ko an girmama shi a tarihi tun daga da zuwa yanzu, imma dai ya kasance wannan abin ya samu matsayi da daraja a kankin kanshi, kamar yadda malaman falsafa suke cewa bizatihi yana da wani matsayi ko daraja, ko kuma ya kasance a bi'arid ne, wani abu ne ya bujiro mashi, sai wato abu ne wanda yake adi daidai ɗaya yake da sauran abubuwa, amma sakamakon wani abu ya bujiro mashi ko kuma wani abu ya faru da shi ko wani ya yi amfani da shi, sai ya zama ya samu daraja.
Na'am. To. Na'am.
Sai muka ce dukkanin hanyoyin nan guda biyu da malamai suka yi bayani, gidan Sayyida Zahra yana da daraja da matsayi. In muka kalli hanya ta farko, wato a kankin kanshi yana da darajar da za mu zauna muna magana a kan shi da matsayin shi, shine ayoyi ko in ce aya waɗanda muka karanto a wancan zama ɗin, wanda ta yi bayani akan daraja da matsayi na ita na shi wannan gida ɗin. Kamar ayan tana cewa ne fi biyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil gudu wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah iqamis salati wa ita'iz zakati Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar.
Na'am.
Muka yi bayani akan cewa wannan ayoyi ɗin, ko da ma aya ta gabanta ayoyi ne guda uku, amma ayar da take bayani haƙiƙanin shi wannan darajar ita ne aya ta farko. Tana cewa ne a cikin wasu gidaje Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka fassara muka yi ishara zuwa ga littattafan tarihin tafsiri na wasu malamai, sun fassara al'izin a nan da ma'anan umarni.
To.
Allah yana ba da umarnin cewa akwai wasu gidaje da ya zama wajibi a ɗaukaka su, a ambaci Allah a cikinsu, sannan dare da rana a zamo ana ambatan Allah a cikin waɗannan gidaje ɗin. Wanda kuma har muka kawo cewa bayan wannan aya ta zo, sai aya ta gaba ta zo tana bayanin ma'abota waɗannan gidan wani irin siffofi ne suke da su. Muka kawo siffofi guda huɗu. Muka ce ayan tana batun cewa wato siye da siyarwa baya shagaltar da mazauna waɗannan gidajen daga barin ambatan Allah, sannan kuma suna tsayar da sallah, siffa ta biyu. Siffa ta uku, suna ba da zakka, sannan siffa ta ƙarshe, suna jin tsoron ranan alƙiyama, ranan da wato zukata za su ga ƙilan abubuwan da suka ga su a zahiri haka suke ko gaskiya ne, a ranar alkiyama sai su ga ba haka ba ne. Waɗannan su ne siffofi guda huɗu da Alƙur'ani mai girma ya ba mu bayani dangane da ma'abota zama waɗannan mazauna waɗannan gidaje ɗin.
Na'am.
Sai muka koma zuwa ga bayani cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farko muka fara bayani cewa Alƙur'ani littafi ne wanda ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muka siffanta littafin da cewa littafi ne da ya kama da dustor, ko kuma mu ce littafin dokoki wanda ake samarwa a imma dai a ƙasashe ko a ofisoshi ko a wuraren wasu wurare mabambanta. Wanda duk inda aka ce wannan littafin dustor ne ko dokoki ne a cikin shi ko hukunce-hukunce ne a cikin shi, to littafin shi da kanshi ba zai iya bayanin duka, wato bai wadatu wajen bayanan ya isar da bayanan da suke a cikin shi ba. Dole waɗannan dokoki ɗin ana buƙatan wanda zai zama yana sharhin su ko fashin baƙi, kamar yadda yake yanzu a tsarin duniya a yanzu. Da inda littafin doka yake, to akwai mai fashin baƙi a tare da littafin.
Ƙwarai. Sosai. Sosai.
Muka ce to haka shi ma Alƙur'ani littafi ne da a cikin shi akwai hukunce-hukuncen shari'a tun daga aiko annabin rahama har zuwa ƙarshen duniya, kamar ƙarshen duniya ko tashin ƙiyama, kamar yadda muka imani cewa bayan manzon Allah babu wani annabi da za a ƙara aikowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan littafi na Alƙur'ani shine littafin da zai dawwama har zuwa ƙarshen duniya. Don haka littafi ne da ya ƙunshi abubuwa mabambanta, ba iya hukunce-hukunce ba. Yana ɗauke da wato ƙissoshi na labaran al'umman da suka gabata da ma ita wato muluk ko kuma sarakuna ko kuma bayanai na ya za mu tafiyar da rayuwanmu da ibrori da za mu ɗauka. Duka wannan littafi ɗin yana ƙunshe da ilmomi mabambanta da abubuwa mabambanta. Don haka a gefen shi, shi yasa duk sanda Allah zai aiko littafi yana aiko annabi tare da shi.
Allah. Na'am. Ba littafin shi kaɗai ake aikowa.
Domin ya ba littafi shi kawai ba, kamar yadda wasu ruwaya suke cewa Alƙur'ani littafi ne wanda shi samit ne, baya magana.
Na'am. To.
Sai an karanta shi sannan zai bayyana abin da yake ɗauke a cikin shi. Kuma ba kowa zai karanta shi ba, sai wanda ya san wannan abin shine zai karanta shi ya ce ga abin da littafi ɗin yake faɗi. Shi yasa annabawa dukkansu, ko kuma in ce dukkan littafin da zai zo, ana haɗo shi tare da annabi domin ya bayani.
Na'am.
Kuma annabi in ya tafi za ka samu akwai wasiyai da za su ci gaba da wannan aiki. Haka shi ma Annabi Muhammad sanda aka aiko shi, an aiko shi tare da Alƙur'ani mai girma, wanda kuma a bayan shi ya ce ga waɗanda za su ci gaba da fashin baƙi da bayani akan shi wannan littafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ahsantum mala.
Sai ya zama manzon tsira da wannan aya ta sauka sai ya mana bayanin me wannan aya take nufi. Kamar yadda muka kawo cewa akwai ayoyi waɗanda za a iya karanta su a fahimta, kamar a ulumul Qur'an za a ce musu ayoyin da suke al-muhkamat.
Ahsant. Na'am.
Ayoyin da kuma ba mujarradin karanta su za a iya fahimta me suke nufi ba, ana akwai wata ma'ana wadda take baya a cikin wannan, musamman da ya zama da yaren Larabci ne, kuma mun san fasahar da ke cikin yaren Larabci.
Na'am malam.
Sai ya kasance annabi ya yi bayanin wannan aya ga abin da take nufi, tana nufin gidan annabawa da kuma gidan Imam Ali.
Kaza take nufi wannan. Na'am. Ahsant.
Har muka dukkan dalilan da muka kawo na littattafan tafsirai, mun kawo tafsiran 'yan uwanmu ne ahli sunna, ba mu amfani da tafsiri ko guda ɗaya ba na tafsirin malaman Shi'a.
Ahsant. Malam, ko za mu je hutu, in mun dawo insha Allah sai ya zama an ɗora mana.
To ba damuwa insha.
Insha Allah muna godiya. To masu kallo, sakamakon lokaci na tafiya hutu ya kawo jiki. Za mu tafi inda in mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku dakace mu. Insha Allah za mu sake haɗa ku da malam domin ci gaba da waɗannan bayanai wanda mun ji malam yana mana bayani ne dangane da makamai ko matsayi na ita wannan baiwa Allah ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى محمد. Kamar yadda muka yi cikin bayani, muka ce a cikin bayanan da muka bujiro da su a wancan karan, dukkanin su littattafan yan uwanmu ne ahli sunna, tun daga kan littattafan tafsirai da littattafan hadisai, duka sun yi bayani ko sun fassara wannan aya ɗin da cewa gidajen nan ana nufin gidajen annabawa ne da kuma gidan Sayyida Zahra da Imam Ali, wanda hatta a ciki ma daga cikin ruwayoyin da muka yi nuni a kansu akwai ruwayar da a majalisin da manzon Allah ya yi bayani din ya karanta wannan aya din bayan ta sauka, mutane mabambanta sun yi tambaya. Daga cikin waɗanda suka yi tambayan wani gida ake nufi waɗannan gidaje, akwai Khalifa Abubakar, shi ma ya yi tambaya wani gida ake nufi.
Na'am. To, na'am.
Manzon Allah ya ce mashi gidajen annabawa da gidan Sayyida Zahra, ba ma haka ba, shine mafi falala a cikinsu.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice dangane da bincike-bincikenmu ko bayanai da bahasinmu da ya gabata dangane da gidan Sayyida Zahra.
Ahsantu.
Sannan kuma
To muna godiya ga to. To tambaya na gaba shine dangane da cewa ko akwai wasu dalilai ko kuma waɗanne dalilai ne wanda suke nuni akan fadalar shi wannan gida kenan na ita Sayyida Zahra da Imam Ali alaihi salam.
to daga cikin dalilai akwai wani hadisi ko kuma mu ce waƙi'a da ta auku, wanda bayan wannan waƙi'a ta auku marwaita tarihi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sun ruwaito mana wannan waƙi'a ɗin da ta auku.
Alaihi salam.
Wannan hadisin shine hadisin Saddul Abwab.
To, na'am.
In muka koma tarihin musulunci za mu ga cewa farko kafin ma mu yi bayanin hadisi ɗin, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a duk lokacin da zai yi bayani akan wani abu mai mahimmanci bai wadatuwa zuwa ga magana, wani lokacin sai ya yi aiki.
Alaihi salam.
So sai kuma mun karanta cewa annabi a cikin ayan Alkur'ani mai girma, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Yuha. Na'am.
Manzon tsira ba zai taɓa, ba wata kalma ba za ta taɓa fitowa daga harshen shi ba a bisa son zuciya, face sai in ya kasance wannan abin ma wahayi ne. Wannan hadisi ɗin ko wannan waƙa da ta auku ya kasance a tarihi kamar yadda muka sani, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya gina bayan sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, daga cikin ayyukan da ya yi a farko-farkon isansu shine samar da wato wannan masallaci ɗin.
To,
Wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a gefen shi yana kewaye da gidaje.
salam.
Ko kuma mu ce gidan manzon Allah yana a ɗamfara da wannan gidan, ko mu ce gidajen manzon Allah. Wanda kuma daga cikin gidajen da suke jikin ko kewaye da wannan masallacin, a jikin wannan masallaci ɗin akwai gidan Imam Ali da Sayyida Zahra.
Na'am.
Wannan shi da kanshi falala ne a ce gidan Sayyida Zahra yana a kewaye ko kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bal ma yana cikin gidajen annabi rahma sallallahu alaihi wa sallam.
Masallaci na manzo Na'am.
To sai ya kasance sahabbai suna da ƙofofi, tunda gidaje ne suke kewaye a wannan masallaci ɗin.
To.
Wannan sahabin in zai fito sallah sai ya zama ya samar da ƙofan da daga gidan shi zai iya ɓulla cikin masallaci, musamman irin gidajen da.
To dai Wato da an ji an kira sallah kenan maimakon sai ya zagayo kenan kai tsaye.
Da an kira sallah, ahsantum, ba wai sai ya zagayo ba, daga cikin gida kai tsaye zai shigo cikin masallaci.
Eh, na'am. Kai tsaye. Allahu akbar. Na'am.
To a waɗannan gidaje na sahabbai sai ya kasance wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ba da umarni da cewa waɗannan ƙofofi ɗin dukkaninsu a rufe su, a toshe su, in ban da ƙofa guda ɗaya, ita ce ƙofar gidan Sayyida Zahra da Imam Ali.
Alaihi wasallam. To Allahu akbar. To
Ita a bar ta a buɗe, su ci gaba da zuwa masallaci ta wannan ƙofa ɗin.
Allahu akbar. Ta wannan ƙofa ɗin. Na'am malam.
To wannan hadisi ɗin an ruwaito shi daga ɓangarori duka guda biyu na wannan waƙi'an da ta auku, kuma ba wai mujarradin a rufe ƙofan ba ne ba, a'a, dole akwai saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake son ya isar.
To. Na'am.
Kuma yanda muka ce wa ma yantiqu anil hawa, dole yana kasancewa ne wahayi ne daga wajen Allah aka ba shi umarnin, wato dukkanin ƙofofin waɗannan sahabbai ɗin a rufe su in banda ƙofar gidan Imam Ali. Har ya kasance a wannan waƙi'a ɗin bayan umarni ya iso ga sahabbai cewa kowa ya toshe ƙofar gidan shi, wasu sun ta magana, maganganu sun ta zuwa can da can, bai masu daɗi ba, musamman da ya zama mai akwai wata ƙofa da aka batta.
To. Wato abin bai musu daɗi ke. Na'am. Eh. Na'am.
Wani in ya zo zai ce ya Rasulullah abin man ƙofa ta, wani kuma in ya zo ba da sigar mujarradin an toshe ƙofar shi ba ne, akwai wani ishkali da zai yi cewa to ai bayan an bar wata ƙofa akwai saura, in haka ne ni ma a ban manta.
Na'am. Ba neman yake eh. Akwai saura. Na'am.
Hatta bayanai ya zo cewa wasu ma sun je da ɗalabi cewa a taimaka a bar musu ƙofofinsu. Sai manzon Allah ya ba su jawabi cewa wannan ni ma umarta ta akai, ba daga gare ni ba ne ba, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya umarce ni da in kulla waɗannan ƙofofin in ban da ƙofan gidan Sayyida Zahra da Imam Ali.
Allah ba da gare shi ba ne kenan. Na'am.
Kenan ni ma ban da dakhal, ban da wato ta cewa dangane da buɗe wata ƙofa ko wata rufe wata ƙofa, face ni ma umarni ne aka bani, kamar yadda ya zo a nassoshin hadisai cewa ya ce shi ma umarni ne aka bashi, shi ma ya zartai da wannan umarnin da aka bashi.
Ta cewa.
A shi wannan hadisi a taƙaice kenan dangane da abin da ya faru. Za mu so mu karanto shi nassin hadisin, kuma hadisi ne da ya zo a dukkanin ɓangarorin mazhabobi, wato ya zo a ɓangaren mazhaban mabiya iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da dama mu muna kawar da kai a lokacin da muke son mu yi bayani akan falalar a'imma ko kuma wani abu ƙadiyya ta tarihi, mukan kawar da kai akan abin da ke cikin littattafanmu, mu nuni zuwa ga abin da ke cikin littattafan 'yan uwanmu.
To.
Domin me? Akwai ka'idar da ake ta take cewa alzimuhum bima alzimu bihi anfusahum, wato kulizumta musu abin da suka lizumta ma kawukansu.
Bihi anfusahum. Na'am. To.
Kuma mun sani su ne suke cewa baya ga Alƙur'ani babu wani littafi ingantacce face waɗannan sihahus sitta ɗin.
Na'am.
Kuma shi yasa mukan ƙoƙari kowane lokaci duk abin da za mu faɗi zai zama daga cikin waɗannan littattafan ne.
Eh. To.
In ba cikin, in muka wuce darajansu sai kuma mu zo masu bi masu.
Na'am.
A cikin shi wannan hadisin ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, kuma wannan hadisin ya zo a cikin Sunan Turmizi.
To.
Amma ma al'asaf shadid sai ya zama Bukhari da Muslim ba su ruwaito wannan hadisin ba.
Ya Allah.
Wannan yana nuni akan akwai wani abu.
To akwai lauje cikin naɗi.
Akwai lauje cikin naɗi, kamar yadda ya auku lokacin da waƙiya ta auku, hakanan shi ma ta fuskacin ruwaito waɗannan hadisai. Sahihul Bukhari da Muslim, ruwa hadisin kulla ƙofofin Imam Ali ba su ambace shi ba, amma Musnad Ahmad bin Hanbal ya ambaci hadisin, Sunan Turmizi ya ambaci wannan hadisin. Matanin hadisin shine: haddasana Abdullahi qala haddathani an Maimun Abi Abdullah ibn Zaid bin Arqam qala kana linafar min ashabi Rasulillah abwabun shari'atun fil masjid. Faƙala yawmun, wato sai manzon Allah wata rana ya ce: saddu hazihil abwaba illa baba aliyin. Dukkanin waɗannan ƙofofin ku kulle su in banda ƙofar Imam Ali. Fatakallama fi zalika unasun. Bayan manzon Allah ya bada wannan umarni din, sai mutane suka yi magana dangane da wannan abun. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, wato nan ma'anan fatakallama, maganganu da ishkaloli da wato komawan da sahabbai suka yi zuwa ga manzon Allah, me yasa aka kulle ƙofofinsu?
Suna munakasha kenan.
Suna munakasha tare da neman, wasu suna neman ɗalabi ne a buɗe musu ƙofofinsu. Shi yasa yake cewa fatakallama fi zalika unasun, sai mutane, wasu mutane suka yi bayani dangane da, suka yi magana dangane da kulle wannan ƙofofi ne. Faƙala yauman, sai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa ƙala faƙala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa fahamadallaha wa athna alaihi. Sai manzon Allah ya miƙe yayi yabo, yayi godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin masallaci a ke bayan wato mutane sun tattaru, ya miƙe ya yi godiya ga Allah, ya yi yabo gare shi. Thumma qala, sannan ya ce, amma ba'ad, bayan haka, fa inni umirtu bi saddi hazihi al-abwab gairi babi aliyin. Haƙiƙa an umarce ni da rufe dukkanin wasu ƙofofi in banda, kamar yadda muka sani gair tana daga cikin adatul istisna, banda ƙofar gidan Imam Ali. Faƙala fihi ƙa'ilukum, sai ya zama wasu daga cikinku ko wani mai magana a cikinku sai ya ce, yana ishara ga waɗancan mutane ɗin da muka ce sun zo sun yi magana akan ya za a yi a kulle ƙofofinsu. Wallahi, manzon Allah ya yi rantsuwa, ma sadattu shay'an, ban rufe wani abu ba, wala fatahtuhu, kuma ban buɗe wani abu ba, walakinni umirtu bi shay'in fattaba'tu. Haƙiƙa an umarce ni da wani abu ne sai na bi umarnin da aka bani. Wannan ruwaya ɗin, kamar yadda muka yi bayani, tana a cikin Sunanu at-Tirmizi, wanda ya kawo ita wannan ruwaya ɗin.
Malam, kun shigo da littafin kenan.
Mun shigo da littafin ai saboda kada mutum ya ce ai mun faɗi ne kawai ko mun karanto littafin sun Shi'a ne sai muka ce a'a, ai wannan littafin sunna ne. Wannan littafin Sunan Tirmizi ne.
To, na 'yan uwan Ahlus sunna.
Na 'yan uwan mu Ahlus sunna.
Ahsant.
A ruwaya yana cewa babu amrihi sallallahu alaihi wa alihi bi saddil abwabi illa babi aliyin. Hatta unwanin bahasin ko babin ya rubuta shi da cewa babin ƙofa kulle ƙofofi sai dai ƙofar gidan Imam Ali. Bayan ya kawo sanadin ruwaya din, sai yake cewa an Shu'bata bin Abi Balj an Amr bin Maimun an ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi amara bi saddil abwabi illa baba Ali. Kaga kenan shi ma anan ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci da a rufe dukkanin wasu ƙofofi in banda ƙofar gidan Imam Ali. Sannan ba iya cikin Sunanin Turmizi ba, hatta a cikin Wannan littafin shahararren littafi a wajen 'yan uwanmu ahli sunna wanda ake kira da Al-Mustadrak ala Sahihain, wanda mun sani wannan littafin an rubuta shi ne a bisa wato wasu hadisai da yawa waɗanda 'yan uwanmu ahli sunna suka kai zuwa gare su, amma sai suka bincika babu su a cikin Sahihul Bukhari, babu su a cikin Sahihul Muslim.
To. Mhm. Mhm. Eh. To. To.
Amma waɗannan hadisan suna ɗauke da sharuɗan inganci na karɓan hadisi a wajen Sahihul Bukhari, wajen Bukhari da wajen Muslim.
Mhm.
Shi yasa marubucin littafin sai ya rubuta littafin sai ya sa mishi suna Al-Mustadrak, wato abin da muka riska
Na'am ke. To. To aka yi riskar da shi kenan.
aka riskar da shi akan sahihaini, abin da ya zama babu.
Na'am. Mhm. Na'am.
Ya kawo hadisin yake cewa bayan shi ma ya kawo sanadin hadisi ɗin, saddu hazihil abwaba illa baba aliyin.
Mhm. Mhm. Na'am.
Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fatakallama fi dhalika nasun, faqama rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fahamadallaha wa athna alaihi summa qala amma ba'd fa inni umirtu bisaddi hazihi al-abwaba abwabu gair babi Ali, in banda gidan ƙofar gidan Imam Ali.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Mhm. Mhm. Na'am. Imam Ali. Mhm.
Faƙala fihi ƙa'ilukum, sai ya zama masu magana daga cikinku sun yi magana, ya za a yi kaza, ya za a bar.
Mhm. Allah.
Wasu ma suna cewa ya za a yi ya bar ƙofar gidan ɗan uwan shi, wanda za mu zo da wannan bincike ɗin a gaba da irin maganganun.
Inna to abin ya magana ta yi abar kenan.
Magana ta yi tsawo har ta kai ga wasu suna kai shi zuwa ga taɓarrufi ɓangaranci.
Mhm. Inna lillahi.
Kuma shi yasa sanda manzon Allah ya miƙe zai huɗu ba sai da ya ishara zuwa ga wannan, bayan ya ce an umarce ni ne na yi, na umarce ku da a rufe ƙofofin nan, sai ya zama wasu sun yi magana.
Mhm. Eh.
Yake cewa faƙala fihi ƙa'ilun wallahi, ya yi rantsuwa, ma sadattu shay'an wala fatahtuhu walakin umirtu bi shay'in fattaba'tu.
Mhm. Inna lillahi. Na'am. Allah.
Nafsun waccan ruwayar da muka karanta,
Na'am. Eh, shi ma shi wannan malami.
shi wannan mai wannan littafi ya kawo ta, illa hatta ma ƙari akan abin da muka ambata.
Mhm. Mhm. Allah.
Sannan bayan ya kawo wannan ruwaya ɗin sai ya ta'aliki a ƙasa, yake cewa haza hadithun sahihul isnad walam yukhrija.
To.
Wato wannan hadisi ne ingantacce sahihi, amma Muslim da Bukhari ba su ruwaito wannan hadisi.
Na. Inna lillahi. Mm. Salana. Mhm.
Baya ga haka ya ƙara kawo wani hadisin da wani isnadi ɗin.
To.
An Abi Huraira, wannan shi kuma an ruwaito shi ne daga Abu Huraira.
Mhm. Na'am.
Qala Amru bin ala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu laqad a'ata Ali bin Abi Talib thalatha kisal. Duk da wannan kaman yana son yayi tamanni ne, yana son yayi fatan irin abin da aka ba Imam Ali na darajan gida, wato gidan Sayyida Zahra da Imam Ali, ina ma ya samu wannan abin.
To.
Wato Umar bin Khattab, wato khalifa na biyu, ya yi fatan ina ma ya samu wasu abubuwa guda uku. Yake cewa laqad u'tiya Aliyu bin Abi Talib thalathun, hakika an ba Imam Ali abubuwa guda uku, salathu kisalin, wato wasu matsayi ko darajoji guda uku. Li'an takuna li khislatan minha, ina ma ya zama ni ina da wani wato matsayi daga cikin waɗannan matsayoyi ɗin da aka bashi.
To. Na'am. Na'am.
Ƙila wa ma hunna ya amiral mu'minin, sai aka tambaye shi waɗannan abubuwa ne waɗannan.
Mhm. Wanda kake ji ba kai gare sa.
Ƙala, sai ya ba da jawabi,
Na'am.
tazwijuhu Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, auren Sayyida Zahra da yayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Na'am. Ya da Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa sukkanuhu almasjid ma'a Rasulillahi wa saknuhu wa sukkanahu almasjida ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da zama a masallaci ko kusantar masallaci, zama a gida, wato wurin zaman shi, gidan shi ya kasance a kusa da masallaci, shi ma ina ma ya samu wannan.
Mhm.
Yahillu fihi ma yahillu lahu, ya kasance an hallala mishi abin da aka hallala ma Imam Ali. Akwai ruwa da take magana an hallala ma Imam Ali zama a cikin wannan masallaci din ko da babu alwala, da kuma wasu bayanai da yawa waɗanda wasu muhalli ne da za a yi bincike a kansu, ƙilan a nan gaba mu kawo su.
Eh. Na'am.
Warayata yaumi Khaybar, abu na uku kenan, da wannan tuta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba Imam Ali a ranar yaƙin Khaybar.
To. To.
Wato mahalli shahid ɗinmu a wannan ruwaya ta biyu shine da ma ya samu wannan masauki ko mazauni da Imam Ali da Sayyida Zahra suka samu wanda ya kasance a kusa da masallaci. Wanda bayan kawo wannan hadisin shi ma ya ta'aliki ya ce wannan hadisi ne sahihi, amma Muslim da Bukhari ba su ruwaito shi ba.
Na'am.
Kenan wannan hadisi ko wannan hadisai da muka yi ishara gare su tun daga hadisin da ke cikin Sunan Tirmizi da hadisin da ke cikin shi al-Mustadrak al-Sahihain, duka ruwayoyi ne waɗanda suke ingantattu, kuma ba mun ciro su ba ne daga cikin littattafanmu, mun ciro su ne daga cikin littattafan balma littattafan da suka fi yarda da su.
Allah. Na'am malam. Wato akramakallah kenan mai kallo zai so ya ji kenan menene hikima na yin haka nan kenan. Wani sai ya ta ganin cewa kenan ko ku ba ku da su ne sai ya zama sai cikin na 'yan uwan Ahlus sunna ake cirowa.
Na ‘yan uwanmu ahli sunna, kamar yadda na ishara a baya, ba wai ba mu da su ba ne.
To.
Lokacin da muka zo muna bincike akan mu faɗi abin da ya faru, hatta ma shi ɗabi'an bincike haka yake. Kamar yanzu in buga misali, ina son in magana da wanda shi ba musulmi ba ne ba. Lokacin da zan kawo mashi dalilai akan maganar da nake yi, lokacin da shi ya saba ma wannan magana ko yake cewa ba haka ba ne ba, ina son in ba shi dalilai ne da su ya yadda da su, ba ni na yadda da su ba.
Na'am, eh, tunda ƙwarai.
Farko ina buƙatar ya yadda da ni, sannan in ɗauki dalilin da yake tare da ni in ba shi.
Ƙwarai.
Amma shi ga abin da ya yadda da shi, sai in ciro mashi in ce ka manta ga abin da kake ɗauke da shi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wanda dalilin da ya sa muka yi haka akwai magana a gaba na wata ruwaya ɗin wanda a cikin bincikenmu duka za mu kawo su.
Na'am.
Shi ya sa muka ga ya fi mu fara mu kau da kai daga abin da ke cikin littattafanmu, mu yi masu nuni akan ga abin da ke a cikin littattafansu.
To. Na'am malam.
Wannan shine dangane da hadisi wanda ba sai mun tsaya muna binciken wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba, tun daga su littattafan suna cewa duk abin da ke cikin shi ingantacce ne.
Sun zo da su. Eh, haka suke
Da haka mujarradin zuwan hadisi a cikin waɗannan littattafan ya wadatar, ko ba mu binciken rijal ba, ko ba mu binciken ma'anan hadisin da sauransu ba.
zuwa hadisi ɗin.
Wannan shine dangane da tambayan da kuka yi akan cewa shin akwai wani hadisi ko dalili wanda ke ƙara bayyana dalili, wato matsayi da falala na wannan gida na Sayyida Zahra da Imam Ali.
Ahsantu. Ahsantu malam.
Sannan.
Malam muna godiya sosai. Bisa dukkan alamu lokaci ya yi halin ga malam. Insha Allah. Saboda haka nan za mu yi bankwana mu naɗe fi wani shiri kenan. Insha Allah sai zama na gaba kenan insha Allah za mu so mu ƙara jin wasu abubuwa ɗin. Muna godiya da fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci ya kawo jiki kuma gashi akwai sauran bayanai gaba. Muna fatan za ku tarbe mu a zama na gaba domin malam yana ɗauke da bayanai da dama wanda suka shafi wannan fanni wanda yake ambata cewa matsayi da kuma makami na ai wannan gida na Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali alaihi salam. Muna fatan za ku tarbe mu a shiri na gaba. A madadin ne na gabatar da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.